الذي خلق فسوى، والحمد لله الذي قدر فهدى، والحمد لله الذي يخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu a yau tana bayani ne game da wasu matsaloli da suka faru a wannan gari namu da sauran wasu garuruwa na musulmai, musamman halin da ƙasanmu ta shiga na damuwa. Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu a wannan duniya, kuma ya kawo mana Alkur'ani don ya zama mana dastur, ya zama mana jagora. Sannan ya aiko mana annabinsa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ya shirya da al'umma, ya aza su hanya wadda take miƙaƙƙa, wadda babu karkata a cikinta. Babu shakka manzon Allah ya yi da saƙo, ya ba da abin da duk ya kamata a basuwa na amana ilimi, kuma ya karanta suwa, kuma sahabbansa sun yada wannan addini. Ya ku bayan Allah, sai dai koyaushe al'umma ba su gushewa suna haɗuwa da jarabawoyi daban-daban na al'umma da na rayuwa. Mu sani abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma ƙasashenmu gaba ɗaya na inda duk musulmanmu suke, to abu ne wanda ya yi nisa sosai. Ya kamata a tunatar da 'yan uwa, a haskaka musu waɗannan abubuwa domin su sani. Muna da hadisi a cikin Imamu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan liman yana sallah ya karanta Fatiha, sai ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ma'ana ya kai ƙarshen Fatiha, to kuma mu wajibi na sai ku ce amin. Idan amin ɗin ku yayi daidai da amin ɗin mala'iku, to duk lahin da kuka wa Allah, Allah ya gafarta muku. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Anas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza amana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Idan liman ya ce amin, to kuma muku ce amin. Lallai duk wanda amin ɗinsa ya yi daidai da amin ɗin mala'iku, to duk abin da yawa Allah na laihi, na zunubi, an gafarta masa. Imamu Albani a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba su taɓa hasada ku ba kamar yadda suka yi hasada ku akan wato amin ɗin da kuke yi a cikin sallah. Duk lokacin da mutum ke sallah ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce amin, to wannan amin ɗin da kuke ɗauka kuna yi, to babu abin da hasada da Yahuda. Imamu Malik a cikin littafin Muwaɗɗa ya kawo hadisai guda huɗu, hadisai ne ingantattu na cewa lallai amin a cikin sallah ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka idan bawa ya zo ya yi sallah, to a cikin sallarsa ana son idan ya kai gairil maghdubi alaihim waladdallin, da mamun da kowa da liman duk a ɗaga a ce amin gaba ɗaya. To in amin ɗin ku ya daidai da mala'ikun da suka zo amso sallah, sai suka cin muku kun yi amin, amin ɗin ya ɗaga daidai da amin ɗinsu, to duk laihin da kuka wa Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zunubi Allah ya gafarta muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imamu Abu Dawud At-Tayalisi ya fitar suwa, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ce amin a cikin masallaci, hakkin shigan masallaci su a ji gumza, gumzan su ya ɗoka sosai lokacin da za ku cewa amin ɗin kun hi burge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisai da yawa sun zo sun maimaitu a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam game da amin a cikin sallah. To amma ko da ma shi wannan addini yana haɗuwa da ƙalubale, yana haɗuwa da waɗanda ba su da ra'ayinsa, yana haɗuwa da waɗanda suke minahikansa, yana haɗuwa da waɗanda suke azzalumai a cikinsa, waɗanda suke ci da addini suna yaudara al'umma. Daga ciki kuna ganin abin da ke yaɗuwa a satin da ya wuce na maganganun wato shugaban 'yan burada, 'yan Shi'a, a kan ɗumumuwan da yake yi game da suka amin a cikin sallah. Har yake cewa amin a cikin sallah, amin ba Larabci ba ne, amin ba kalima ta wadda ta samu asali ba, hasili ma dai Annabi bai san da ita ba. Sannan kuma amin a cikin sallah wani gunki ne da ake ce amun, mutanen Yamal da ke bautawa, don haka ana kiransa amu, amu, amu.
To shine aka samu amawan jama'a. Yanci ama ana nuhin makahayi waɗanda ba su gani, suna biyan addini ruhe, ba su da ilimi, kamar jahilai. Wai sai ce aka samu amawa na jama'a, wai su ne suke cewa amin a cikin sallah. Yace shi ga aqidar su, su can yan Shi'a, to ai ko babu ruwanmu da aqidar ku. Sai ce to su ga aqidar su, su can tambadaddu, cewa wai in ka yi sallah ka ce amin a cikin sallah, baka da sallah. Shi wannan shine ya aqidar su. To wannan jama'a abu ne wanda kun san addini yana tahowa akan daidai da yanayin mutane suke ciki. Idan mutane ba su zuwa makaranta suna neman ilimi, ba su zuwa suna zama gaba ga malamai ana karantar da su sunna, suna sanin abin da a gaskiya, to lalle za a kama fasin fasin da su na kwallaye, wanga ya kada ma wancan garaga, wanga ya kada ma, a yi ta halbe halbe da kai. Sai ka tsaya majalisi ka yi ta gardama ga addinin da ya kamata ya zamo kana da ilimi a kansa, kana da haske a kansa. Babu shakka zuwa neman ilimi a halin da muke ciki yanzu ya zama dole. Kuma in za mu neman ilimi din ga, mu yi ƙoƙari mu je ga ahli sunna mu nemi wannan ilimi domin ya zama mana tasiri, ya zama mana amfani a rayuwa. Musamman yanzu idan mu da ke tasowa ana kai su miyagun makarancin ne, ana kotsa musu aƙida mummuna. Satin da ya wuce na yi bayanin cewa mai risala yana cewa ruwiya anna ta'alimu sigari fil sigar, ay anna ta'alimu sigar fil kitabillahi yudfi'u gadabar rabb. Karantar da yaren littafin Allah shine Alkur'ani, akai su makarantar Islamiyya, makarantar allo, makarantar da samun sanin baki na Alkur'ani. Sai ɗaya mai littafin risala ya ce wannan yana kashe hushin Allah. Ko da Allah ya so ya yi hushi da al'umma, idan al'umman nan sun raya ɗiyansu, sun gina su da tarbiyya ta makaranta, sun kai su makaranta, sun nemi ilimin addini, to wannan abin yana kashe hushin Allah. Ya ku bayan Allah, Shi'a ta ƙara zabura, ta ƙara kambatowa, ta ƙara shigowa. Jiya da shekaran jiya kun ga ralin da suka hito da muzahara da abubuwan da suka hito da shi ga hili da irin yanayin goyon bayan da suka samu na al'umma. Wallahi shekarar da ta wuce ba su samu goyon baya ba irin waga shekara, waccan shekara ta sama ba su samu goyon baya ba irin waccan shekara da ta wuce. To haka yake, gwargwadon wautar jama'a da rashin neman ilimin su, gwargwadon shigar su akan rubabben addini. Ya ku bayan Allah, ku sani fa Shi'a ba addini ba ce. Shi'a ƙungiya ce ta cewa-cewa, ƙungiya ce ta cin amana, ƙungiya ce ta yaudara. Duk wanda yake cikinta to bai ganin girman kowa in ba waɗannan imamai yanzu da suka tsara ba. Wasu yara ƙanana aka kai su makarantar Fodiya suna karatu, ana karantar da su miyagun aƙidodi, ana karantar da su ɗabi'u, ruɗaɗɗun ɗabi'u, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wannan al'umma, in ka ɗebe annabin wannan al'umma, ba wanda ya kai matsayi ga wajen Allah irin Sayyidina Abubakar. Ibn Qudama a cikin Sharhi Lum'atul I'tiqad yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma tala'atu shamsu wala gharubat ba'da an-nabiyina wal mursalina ala afdal min Abi Bakarin. Rana ba ta bullowa ba ta wade ga wani mutum guda wanda adda daraja ga Allah bayan annaba da manzani irin Abubakar. Da ka ɗebe annabin wannan al'umma, ka ɗebe manzon wannan al'umma, to manzon Allah sa ya ce a gaya ma Sayyidina Abubakar shi ya kowa cikin wannan al'umma. Kuma hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana Umar da Abubakar suka samu yamuce. Umar ya yi magana, Abubakar ya yi magana. Sai Umar ya ga Abubakar ya masa ba daidai ba, sai shi Abubakar ya ga Umar ya masa ba daidai, amma matsayin Abubakar yana kole ga daraja, sai ya gurhana ya ce ma Umar, do Allah a yi hankuri, waɗanda abubuwan kaddarori ne, kuma do Allah a yahi ma juna, a hita batun abin. Umar sai ɗaya jibe ya yahewa, sai ya kama hanya ya tafi gida. Bai ce ma Abubakar bai yahewa ba, amma zuciyarsa bata nuna ma yana tsawo da yahi masa ba. Sai ya koma gida. Shi ko sai na Abubakar sai ya ga bai iya zuwa gida, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cin kaya tun karo shi, sai yake tamma Abubakar me faru, sai ƙyale shi. Sai da ya zauna kusa gare shi ya ce: ya Rasulullahi, matsala ni samu da ni da abokina Umar, amma ya gaya min magana, na gaya masa, mun samu saɓani, na ce shi ya hankuri, ya kiya. Sai dai manzo sa ya ce bani da shi. Shi ko Umar da ya zo gida sai ya ga bai iya natsuwar cewa ya za shi zauna, amma ya bata ma Abubakar wanda ya kowa imani rayuwa, don haka bari ya zo ya roƙe mai, don Allah babu komai, ya wuce. Irin Abubakar ya ce har ya kaskantar da kansa ya roƙe shi. Sai Umar ya ga bai inda zai isko, sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana tunkarowa kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai manzon Allah yake ce masa: wai ba na ce mutane su ƙyale min abokina ba, ko ba na ce mutane su bata min abokina ba? Sai da Umar ya zauna sai ya ce: ya Rasulullahi, kaza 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 abin da. Sai ce kowace kowa ta shigowa harami na masallaci na a ruhe ta, amma a bar ƙofar Sayyidina Abubakar. Wannan yana nuna mana falala da darajar Abubakar. Manzo Allah sai da ya kalle su ya ce: Abubakar wa Umar sayyida kuhula ahlal janna. Abubakar da Umar su ne shugabannin da cijawan aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya kalli Hassan da Husaini jikokinsa, ya ce: Hassan wa Husain sayyida shababa ahlal janna. Hassan da Husaini su ne shugabannin matasan yan aljanna. Ya kalli na Fadima ya ce: Fadimatu sayyidati nisa'il alamin. Fadima ita ce shugaban.
Matan halittu gaba ɗaya, duk da waɗanda suna da matsayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ƙananan yara aka kai su makarantar Fodiya ta 'yan Shi'a, sai suka hito ana yi mini haci wani gehe, sai dai nika suna faɗa caɓe caɓe, wanga ya kai mu wanga bulo, wanga ya kai mu wanga bulo. Sai mai hacin ya taso ya raba su, ya ce ku ba uniform ɗin ku guda ba, ga ku kuma kun fito makaranta guda, ga ku kuma ga alamu kamar huska ku guda, kamar ɗiyan gida guda. Suka ce eh, gaskiya ne, lalle shi wanga shi awwana, ni ko ne a kane ne, uwan mu guda, uban mu guda, amma yanzu hitowar mu makaranta wata kalima ya gaya mini, na hisun bala'i da ya same shi akan wannan kalimar da ya gaya mini. Sai dai shi mai hacin ke tambaya wace kalima ce ya gaya ma, sai ce ya ce mini Abubakar. Ni ko Abubakar an gaya mana maƙiyin manzon Allah ne makaranta, don haka mu ko ƙiyayya muka yi da Abubakar kamar yadda muke ƙiyayya da kafirai. Hadhihi musiba, laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ire-iren waɗannan matsaloli su ne annan ana ta tusa ma yara, ana ta tusa ma aqida. Yanzu an samu wani mutum ya samu kuɗi ƙasar Iran, ya zo gaba ɗaya yana ta ba mutane roba roba, yana ta ba su wayoyi, yana ta ba su dukiya, suna shiga cikin wannan addini na Shi'a. Kun ga sun yi muzahara shekaran jiya, sun yi hito na hito. In sun kai matsayin lokacin da ya kamata ya bayyana zai bayyana, za su hito da aƙida. Yanzu dai gashi shugaban su ya faɗi cewa amin ba a amin a cikin sallah, kuma amin sunan gunki ne, kuma duk wanda ya amin a cikin sallah, aqida yan Shi'a, babu amin, babu sallarsa. Ya ku bayan Allah, amin ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake ahli sunna, to wajibi ne idan ya kai yana sallah aka kai gairil maghdubi alaihim waladdallin, wajibi ne a yi amin da ƙarfi har sai gimshikan masallaci sun amsa, kamar yadda ta cikin Muwadda na Imamu Malik. Ya ku bayan Allah, wannan matsala ta sanin aƙida dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya zauna da ɗansa, ya zauna da ɗiyarsa, ya zauna da matarsa, ya koya masa aƙida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karantar da yaran ku sanin girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sai sama yake cewa Allah sai da ya tara mini magoya baya, sai ya tsarkake zukatansu kuma ya tsarkake zuciyata. Domin me? Domin su bani goyon baya don wannan addini ya ci gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce arhamu ummati bi ummati Abi Bakrin, wa ashaddu minhum bala'an Umar, wa aqra'uhum kitabullahi Zaidu, wa afraduhum kitabullahi Ubayyu, wa inna likulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidah Aminu bin Jarrah. Tausai cikin tausai cikin al'umma ta ce babu kamar Abubakar. Tsanani ba a sassafta ma kafiri ka bi addini babu kamar Umar. Babu wanda ya kowa sanin Alqur'ani babu kamar irin Ubayyu. Wanda ya kowa sanin gadon Alqur'ani babu wanda ya kai Zaidu. Sai manzo Allah sai ya ce wanda ya san halal da haramu shine Mu'azum na Jabal. Sai ce kowace al'umma tana da amintaccen wannan al'umma, wanda amini na mai rubuta mini wato addini ya gudana yadda nake so shine Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Ya ku bayan Allah, sahabban manzon Allah suna da daraja. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ya dibi zukatan bayi, ya ga babu zuciyar da ta kai tsarkaka irin zuciyar manzon Allah, ya zaɓe shi cikin manzanci, ya aiko ya cika makon annabawa, ya tsarkake zuciyarsa daga hasada, ya tsarkake zuciyarsa da jin takaici da kullata. Sai ɗaya yake cewa sai Allah ya sake diba zukatan mutane, sai ya ga babu zukatan da suka kai zukatan sahabban manzon Allah, sai ya zaɓe su zama abokansa, su zama sarakunansa, su zama waziransa, su zama ba su ba shi shawara. Duk abin da mutane suna gani abu ne mai kyau, to wannan abu mai kyau ne a wajen Allah. Mutane a nan ana nufin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wada cikin hadisi: la tattakhizuhum garadan min ba'di, kada ku riki sahabbaina kuna cutar da su bayana. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so sahabbaina don ya so ni na ya so su. Wa man abgadahum fa bi bugudi abgadahum, duk wanda ki sahabbaina don ya ki ni na ya ki su. Wa man abgadahum faqad abgadani, duk wanda ya ki su hakika ya ki ni. Wa man abgadani faqad abgada Allah, duk wanda ya ki ni hakika ya ki Allah. Wa man abgada Allah yushiku an ya'khudhahu, duk wanda ya ki Allah kuma ya kusa Allah shirke shi. Manzon Allah sai da ya kalli sahabbai, ya kalli al'umma, ya ce Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah, kada ku zagi sahabbaina, kada ku cutar da sahabbaina, kada ku riƙe su kuna masu cutar da su bayan Allah ya karɓi rayuwata. Duk wanda ya fahimci tarihi na magabata zai ɗauko littafin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir a Dimishki, Diya Ulul Awamir wanda wayi na Abdullahi Gwandu Allamatu Sudani, ya karanci littattafan sira irin littafin Nurul Yaqin, manyan manyan littafai da aka yi sharhi irin littafin shari'a na Imam Lalaka'i da sauran littafai waɗanda malamai suka yi da a karatu na shari'a, za su ga mutum na farko wanda ya yi jagorancin kashe watan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Lu'lu'uta al-Majusi ash-Shi'i, dan Shi'a ne. Wanda ya yi jagorancin kashe Usman bin Affan, Abdullahi bin Muljam, shi ma ash-Shi'i, dan Shi'a ne. Dukkanin su mafi yawa sahabban manzon Allah ɗan Shi'a ne su haka kashe su saboda kiyayyar da suka yi da su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sun ce Alqur'ani bai cika ba, suna gyaran Alqur'ani, suna sa wasu kalmomi cikin Alqur'ani, suna cewa wannan shi yayi dacewa. Kamar in ka ɗauka suratul Shar, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka. A cikin alam nashrah ɗan Shi'a akwai waja'alna aliyan sihraka, mun sanya Aliyu ya zama surukinka. Inda ka karanta alam nashrah.
Hata su sai ka kada wannan kalma sannan alam nashrah ɗin su ta inganta. Sun ce Alqur'ani akwai ayoyin da bai cika ba. Abubakar Siddiqul Akbar suka ce ya riƙe gadon Nana Fadima, suka ce Umar bai da ladabi, suka ce Usman bin Affan ya cuci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aliyu dai suka tsarkake, sai suka tsarkake Hassan, sai suka tsarkake Husaini, suka tsarkake wato Nana Fadima. Sun ce dukkanin sahabban manzo Allah sun yi da in mutum huɗu, shine Aliyu, shine Fadima, shine Hassan, shine Husaini. Aqida Shi'a mugunya aqida ce, aqida kafirai ce. Za ku ga abin da zai faruwa da su satutukan ga abin da suke ne yankan jiki, suna zubar da jini, suna wasu abubuwa akan abin da bai inganta ba daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baka sanin miyagun su, baka sanin aqidodin su, baka sanin abin da su hakunsa, sai ka ɗauko littafan su kai karatu. Daga cikin sun halatta mutuwa, sun halatta auren mace. Kana iya ba da matarka ga wani. Yanzu in zaka tahiya sai ka ɗauko matarka ka ba ladan, gashi nan da ya kiran sallah, sai ka ce ladan to ga ta nan, saboda an ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Don haka yadda nake son wance ina son ka, don haka riga ta nan dai Allah a kula da ita in dawo. Su a ga aqida su sai kai haka sannan ka zamo mi cikakken mutum, kammalallen mutum, wanda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya siffanta wannan nau'i ne na zina. Hadisin ba haka yake nuni kamar da suke fassara. Inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullaha al azim al jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yadhidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.